To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a wannan lokaci. Sannan kuma muna muku barka da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Zuwan Ismail da Raba Gardama na jawo cece-kuce bisa yadda Ismail ke shirin kauce rigima tsakaninsa da Raba Gardama. Hakan ne ya sa Ismail ya ce sai ya wa Raba Gardama jina-jina da hanci. Mahaifiya ga Sumayya kuma uwa ga Sumayya ta lallashi wato ko Raba Gardama bisa yadda take cewa tana roƙonsa kuma tana neman afuwa gare shi don Allah kar ya sake ya tanka wa Ismail. Firizdo daga ƙarshe ya sai faɗan tsakanin sa da Ismail, ya ce wannan faɗan ba na Raba Gardama ba ne ba, wannan faɗan nasa ne. Bayan sun shigo shigo sun sa an ya rabu da matarsa, ya saki ta da tsohon ciki a cikin cikinta, kuma za su ƙara kunna masa wuta. Ɗan gidan Alhaji ɗan gaske wato ko Aliyu ya ɗauki wani tsatsauran mataki mai muni akan Ismail da Kilishi bisa yadda yake cewa ya zama dole a faɗaɗa bincike kuma a tsananta bincike akan nasu. Ismail yana cewa da Firizdo wato ko ɗan gidan Alhaji ɗan gaske yana faɗa wa Aliyu wata magana bisa yadda yake gaya masa magana daga nesa nesa, iya ce masa banza, mahaukaci banza wanda bai san me yake masa ciwo ba, a banni da shi in ci uwarsa, in ji Ismail kenan yake zagin Aliyu. Bari ku ji abubuwan da ya fito daga bakin Aliyu. Wannan abin da Aliyu ya faɗa masa ya yi abin da ya dace, sannan kuma ya nuna masa shi yana aiki da doka kuma yana aiki da hukuma kuma yana aiki a tsare ba wai da ka ba. Aliyu ya faɗa masa wata magana, ya ce duk zagin da zai masa shi samsam ba zai tashi ba kuma ba zai saurare sa ba, saboda shi ya san mutum ne wanda yake buƙatar hankali, saboda ya tabbatar da Ismail ba shi da nutsuwa sannan kuma ba shi da hankali. Har yake cewa da kai har uwar taka, wannan banzan uwar taka wato ko Kilishi kenan. Hakan ne yasa Kilishi ta buɗe bakinta ta faɗa wa Aliyu magana mai zafi, take cewa ga kanan babban mahaukaci ɗan shishshigi wanda abu bai dame ka ba kake so dole sai ka sa kanka a cikin abin da bai shafe ka ba kuma babu ruwanka a ciki. Hakan ne yasa ƙawa ga Sumayya ta fito take faɗa wa Kilishi wata magana mai muhimmanci kuma mai ma'ana. Hakan ne yasa jikin Kilishi ya yi la'asar, ta abin ya ɗaure mata ko kuma abin ya ba ta mamaki. Mai martaba sarki ya umarci Kilishi da wasu abubuwa guda biyu, ya ce ko ta zaɓa ko ta zauna ko kuma ta kama gabanta, amma dole sai ta bi waɗannan dokokin kawai shine kwanciyar hankali a gare ta. Idan kuma ba ta bi ba, to fa duk abin da biyo bayan ta, duk abin da biyo baya kar fa ta ce ta san sa, kuma kar ta ce mai martaba sarki suna da alaƙa, ma'ana relation, dangantaka kenan. Sumayya da aka ce an sake ta, ta yi farin ciki sannan kuma ta ɗaga hannu ta gode wa Allah bisa yadda kwanciyar hankali za ta same shi tunda za ta koma gaban mahaifiyarta. Mahaifiya ga Sumayya ta ce tunda Raba Gardama ya saka mata ya, ta ce bai ga uban da ya isa, babu ɗan iskan da ya isa ya karɓi ‘yarta ya maida ita cikin wannan baƙin gidan, mataccen gidan da suke da baƙar zuciya, in ji mahaifiya ga Sumayya kenan. Hakan ne yasa masarautar suka jawo mahaifiyar Sumayya kunne da ta iya faɗa musu magana da ba wasu abu ya fito daga bakinta za ta dinga yaɓa musu ba. Sun faɗa mata ta san me za ta faɗa, ta san me zai dinga fitowa daga cikin bakinta. Mahaifiyar Sumayya ta ce magana yanzu ma ta fara kuma yanzu ta fara faɗa saboda mutuncin.